Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na 38. Tunda nake ban taɓa ganin mutum mai haƙuri da sauƙin kai kamar mahaifina ba. Mu shida ya haifa mata, sai namiji ɗaya. Na'ima, Nuratu, Hassana, Lukman. Tana faɗin sunan Lukman ba Lukman ya ɗago don ya san tabbas shi aka yi wa takwara. Marfu'a, ni Saratu da kuma autar mu Aina'u. Tun daga karayar arzikin baba, taɓarɓarewar tarbiyyar su Na'ima da irin karuwancin da suka zuba sanadin huɗubar Lami. Lalacewar Lukman sanadin shiga islamiyyar ta. Aikin da ta yi a restaurant wanda shine sanadin haɗuwarta da Khalil. Cikin da ya mata zuwa zubewarsa, gwagwarmayar da aka yi kamun auren da kuma auren. Farin cikin da ta samu a gidan zuwa ciwon da ta yi na tsutsa da irin kulawar da Khalil ɗin ya bata har zuwan Aina'u gidan. Haihuwarta, ciwon baba. Duk da bata faɗa musu sanadin ba don ita ma bata sani ba. Da kuma iskanci da mulkin Aina'u ta zuba har izuwa sanadin barowarta Kaduna. Duk sai da ta zayyane musu tana kukan fitar hayyaci. Ba ita kaɗai ba, gaba ɗaya ɗakin yara da manya kuka suke yi. Haka Nuhu ya ga rayuwa? Yanzu 'ya'yan Nuhu ne suke yin karuwanci har da 'ya'yan shegu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin nan ne tana mai dafe saitin zuciyarta. Ɗaya hannunta kuma yana riƙe da hannun Sara da ke kuka. Gaba ɗaya ɗakin babu wanda bai ji mugun tausayin Sara ba jin halin bala'in da ta shiga sanadin ƙanwarta ciki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ne ba Lukman ya faɗi da ƙarfi ganin za ta dungura don suma ta yi. Nan da nan suka kwashe ta zuwa asibiti sai da Hajiya suka kwashe ta zuwa asibiti. Ɓangaren Hajiya sai da ta yi sati tana jinya kamun aka sallame ta dan jininta ne ya hau sosai. Sara kuwa ta ga ƙaryar wani abu wai shi dangi, don kuwa irin jama'ar da ke tururuwar zuwa ganin ta sun fi ƙarfin a ƙirga. Wannan ya ja ta ri zuwa gidansa, sai wancan ma ya ja ta. Ɓangaren Hajiya kuwa tun bayan tafiyar Sara da kwana 2 wanda ma bata san bata gidan ba ta tashi tsaye sosai akan roƙon Allah. Waya ta buga Maiduguri tare da faɗin buƙatunta wajen wani babban malamin musulunci, tace a haɗa almajirai su yi mata sauka, za ta turo da abin sadaka ta waya. Sannan ta kira malamin da yake musu saukar Alkur'ani tun lokacin da Alai yake da rai, ta faɗa masa buƙatunta kasancewar girma ya kama shi. Sai ya saka 'ya'yansa da almajiransa suka cika gidan Hajiya da karatu. Ranar ba a gidan Aina'u da Khalil suka kwana ba. Ihu ta riƙa yi masa akan su bar gidan. Sai da aka haɗa kwanaki 10 ana sauka a gidan tare da buɗe gate ɗin da hayaƙin shaiɗanu. A rana ta 14 Aina'u ta taso Khalil suka dawo gida. Kai tsaye ɗakin Hajiya ta nufa tana ƙwala kiran Bilkisu, Bilkisu, ki fito nan tsohuwar munafuka annamimiya. Tana tafiya hannunta riƙe da na Khalil har falon Hajiya. Da sauri Hajiya ta fito tana ƙarewa Aina'u da ke riƙe da hannun Khalil kallo. Menene haka nake gani Khalilullah? Hajiya ta nuna hannun Aina'u da ke riƙe da na Khalil, fuskanta ɗauke da mamaki. Ƙanwar matarka ce fa Ibrahim. Wani wawan harara Aina'u ta jefi Hajiya da shi tare da yin wani irin dariyar 'yan iska. Sannan ta wani janyo Khalil ɗin tare da riƙo kansa ta haɗe bakinsu waje guda. Da sauri Hajiya ta rintse idonta, gabanta na wani irin bugawa tana istighfari cikin zuciyarta. Wallahi kika ƙara yin magana akan alaƙata da ɗanki, yanzu gabanki zan saɓule masa wando kuma kina kallo zai yi amfani da ni. Wataƙila ma har rabo ya shiga tsakani. Wasu irin zafafan hawaye ne suka shiga kwaranyo daga idanun Hajiya har tsikar jikinta na tashi. Na taso miki da sha'awar shekaru ko? Kar ki damu. Idan ƙaiƙayi yake miki, ina da mutane daidai da ke da za su iya biya miki buƙata. Wani irin kuka Hajiya ta fashe da shi mai ƙarfi kuma har wannan lokacin idonta a rufe suke. Ibrahim, a gabanka, a gabanka ƙanwar matarka take faɗa min irin wannan magana, amma ka kasa ko tari mai ƙarfi a gabanka Mu'azzam? Hajiya ta faɗi tana kuka. Khalil kuwa tunda ya sunkuyar da kanshi a ƙasa hawaye masu uban gudu suke sauka a kan tiles, ya kasa ko ɗagowa. Jikinsa ne kawai ke karkarwa. Ba kukanki na zo in ji a nan ba. Zuwa na in miki kashedi akan kar ki kuskura ki koma kiran wasu 'yan iska gidan nan su zo suna tsaface tsaface, kin ji ko baki ji ba? Wani irin haske ne ya gilma a fuskar Aina'u har sai da ta ji shock. Hajiya ta nuna mata ƙofar fita tare da faɗin, wa ya haifi ubanki da har zaki shigo cikin gidan nan? Chief Justice Nuruddin kice zaki bawa matarsa oda. Fita kamun na saka a ƙarar da zuri'arku.
Hajiya ta faɗi a tsawace. Baya Hajiya tayi zata faɗi saboda wani gigitaccen mari da Aina'u ta ɗauke ta da shi tare da faɗin, "Kul kika ƙara ɗaga hannunki a jikina. In kwanta da ɗan naki in bashi nutsuwa har sai da ya manta sunanki, shine zaki saka min da mari? Ƙarya kike." Hannu dafe da ƙunci Hajiya ta kalli Khalil da ya taro ta tare da zaunar da ita akan kujera. Khalil, har lalacewarka ta kai haka? A gaban idanunka ƙanwar matarka ta ɗaga hannu ta mare ni? Jikin Khalil wani irin rawa yake, har naman jikinsa na ɗagawa. Haƙoransa na kaɗuwa da na juna lokaci guda, gashin da ke kwance a jikinsa suna wani mimmiƙewa. Idanunsa ko sun koma wani irin abun tsoro saboda yadda suka kaɗa suka yi jazir. Ganin yadda gaba ɗaya yanayin jikinsa ya canza, sai ta soma ja da baya kaɗan kaɗan, tana kuma murza tafin hannunta a lokaci guda. Sai dai gabanta ne ya yanke ya faɗi da ƙarfin tsiya, jin bata ji wani sanyin da ta saba ji ba duk lokacin da ta murza tafin hannun. Da sauri ta fiddo tafin hannun tana kallo, gabanta na wani irin zullen tashin hankali. Na shiga uku, tafin hannuna ya ƙi yayi baƙi. Ta faɗi da ƙarfi ganin har hayaƙi yake yi. A daidai wannan lokacin ne kuma Khalil ya wani irin shaƙo wuyanta tare da ɗaga ta ya buga ta a ƙasa. Daidai lokacin da Laure ta shigo falo da gudu tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, hayaƙi a ɗakin ki." Cak ta tsaya tana mai kai hannu kan maƙogwaronta tare da kallon Hajiya da ita ma tana kallon ta cikin tsananin mamaki da kuma farin ciki. Laure nuna bakinta tayi sannan ta nuna Hajiya cikin mamaki. Hajiya sai ta gyaɗa mata kai alamar eh, tabbas ta ji fitar muryarta. Kuka Laure ta fashe da shi tare da kai goshinta ƙasa tayi sujjada. Khalil ko wani irin ƙwallon tashin hankali ya riƙa yi da Aina'u tana bugawa da inci ɗin bangon ɗakin yana faɗin, "Mahaifiyata kika ɗaga hannu kika mara? Mahaifiyar tawa?" Baki kai da hancin Aina'u sai tsiyayar da jini yake tsabar naushi da Khalil ke aza mata. Da sauri Hajiya ta nufi Khalil tare da faɗin, "Mu'azzam, ka sake ta, ka ƙyale ta haka. Ƙyale ta nace," ta faɗi da ƙarfi. Shi kuwa Khalil bai saurare ta ba, ci gaba da naushin Aina'u duk inda ya samu a jikinta. Fuska, baki, ciki da ƙirjinta duk sun nausu. Sai da Hajiya ta shiga tsakani tukunna Khalil ya dakata da dukanta. Ita kuwa Aina'u sai tsiyayar da jini take. Tafin hannunta kuwa ta murza ya fi sau shurin masaki. Ganin Hajiya a tsakiyarsu, da sauri ta rarrafa ta fice daga ɗakin ta nufi ɓangaren Sara riƙe da cikinta. Tana shiga sama ta haura zuwa ɗakin Khalil ɗin tare da duƙawa ta janyo tukunyar tsafinta. Sai dai tana gama fiddo shi ya ba da sautin fus ya watse a ɗakin. Nan da nan ɗakin ya ɗauki wani irin ɗoyi, kuma hakan yayi daidai da wani irin murɗawa da cikin Aina'un yayi. Ƙafafuwanta suka hau wani irin rawa, idanunta na wani irin farfar kamar wacce ƙwayar idonta za su faɗo ƙasa. Nan da nan wani irin guguwa ya tashi a tsakiyar ɗakin na kusan tsayin mintuna 5. Tsawon mintuna 5 kamun Hel Ofulapu ya bayyana a tsakiyar ɗakin, rabin fuskarsa a ƙone, shi kuwa mummunar halittar nan gaba ɗaya jikinsa a ƙone yake. Wata shimfiɗaɗɗiyar bulala ce a hannun Hel, wanda gefe-gefen bulalan wasu irin manya-manyan ƙayoyi ne masu matuƙar tsini da kaifi. Jikin Aina'u wani irin rawa ya ɗauka ganin Hel da wannan bulala. Ɗaga bulalan yayi tare da shimfiɗa mata, sai ya zagaye jikinta har zuwa kan fuskanta. Wani irin ihu ta saki wanda ya ɗauki gidan gaba ɗaya. Nan da nan jikinta ya hau sirtirwar jini har zuwa fuska. Don bulalan yana sauka akan fatan jikinta ya taho da fatar. Haka ya dinga zuba mata bulalan tana ihu tana birgima. Bayan ya gama farfashe jikinta sannan ya zaro wata doguwar ƙarfe wanda kallo ɗaya zaka yi wa ƙarfen zaka tabbatar ya ɗauki awanni a cikin wuta sabida irin jan da yayi. Ba tare da tausayi ba ya dinga ɗaura wannan ƙarfen a ko'ina na fatar jikin Aina'u. Tsabar azaba ko kuka ta kasa yi, sai wani jan numfashi da ta riƙa yi. Hel bai haƙura ba sai da ya banƙare Aina'u sannan ya fiddo da wani kamar kwaɗo mai matuƙar muni da azababben wari ya tura cikin gabanta har sai da tsintsiyar hannunsa ya shige ciki. Aina'u wani mahaukacin gurnani ta saki wanda ya taho da wani mulmulallen jini da bakinta. Hill na ciro hannunsa a gabanta jini ya biyo baya baƙi ƙirin mai masifaffen wari. Wani irin dariya ya shiga ɓaɓɓakawa kamun ya dafa wannan mummunar halittar nan suka ɓace. Aina'u ko sai wani irin birgima da buga kanta a ƙasa take saboda mummunar azaba da take mai wuyar fasaltuwa. Bayan jinin da ke biyo jikinta da gabanta, wani irin manya-manyan tsutsotsi da ƙananun baƙaƙen kunamu suka shiga fitowa ta gabanta kuma masu cizo da tsungulun Aina'u.
Sai zaro idanuwa take tana zaro harshe tana wani irin surutun gigin azaba da take ji a cikin jikinta. Wani irin ɗaukar zafi jikinta soma yi kamar ana dafa mata jiki. Da ƙyar ta iya cire komai na jikinta tana wani irin gurnanin azaba. Kuka ta fashe da shi ganin yadda tsokar naman jikinta ke yankowa yana faɗuwa. Kuma duk tsokar da ta faɗo wasu fararen tsutsotsi ne ke mamaye wajen suna tsungulan jikinta. Hatta naman da ke wuyanta zazzagowa ya faɗo. Tana ganin tafiyar maƙogwaronta. Idanunta sun yi wani irin ɓulu-ɓulu sun zama abin tsoro. Cikin 'yan mintuna gaba ɗaya kamanninta ya sauya, ta koma wata abin tsoro. Fuskanta ya mokaɗe, bakinta ya turo ya yi tsini kamar na kare. Haƙoranta sun turo sun yi curko-curko a baki. Ɓangaren Hajiya kuwa Khalil na tsaye ya yanke jiki ya faɗi yana wani irin jijjiga kamar mai farfaɗuwa. Zuɗewa Hajiya tayi tana kiran Laure tana na shiga uku, a taimaka min. Daidai nan aka murɗo ƙofar aka shiga. Ya Abdulhakim ne da Anty Maryam wacce ta yi wani irin mahaukacin rama kamar wacce ta tashi daga ciwo. Alhamdulillah, Abdulhakim taimaka mu kai ta asibiti don Allah. A raunane Anty Maryam ta ce Hajiya ba a asibiti za a kai shi ba. Daddy Moon, ɗauke shi ka maida shi kan kujera ka bashi wannan maganin mu gani. Ta ƙarasa maganar tana mai fiddo da wani goran magani a cikin jakarta. Cicciɓarsa ya Abdulhakim yayi tare da mayar da shi kan kujerar, sannan ya karɓi goran hannun Maryam ya buɗe tare da buɗe bakin Khalil yayi bismillah ya zuba masa har sau uku. Cikin minti ɗaya ya miƙe da sauri yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fita haka ne tare da ɗaura hannunsa biyu a kai yana girgiza kai. Hajiya, me ke damuna? Hajiya, mafarki na yi ko ba gaskiya ba ne duk abin da na gani ko? Ƙanwar matata bata zo gidan nan ba ko? Bata zo ta raba ni da matata ba ko? Hajiya, Sara tana ɗakin ta ko? Dafa shi Hajiya tare da faɗin kwantar da hankalinka Khalil, dawo cikin nutsuwarka. Da sauri Khalil ya ce Hajiya, nutsuwata ba za ta taɓa dawowa ba har sai kun faɗa min duk abin da nake tunanin ya faru bai faru ba. Hajiya, kin san abin da ke min gizo a idanuwana kuwa? Hajiya, kin san bala'in da nake gani kuwa? Da wani irin ihu yake magana domin kwanciyar da yayi da Aina'u a gaban twins da Sara kawai yake kawo masa cikin idanunsa. Khalil, ba mafarki kake yi ba, faɗin ya Abdulhakim. Wani irin dim Khalil ɗin ya ji a cikin kansa. Da gaske ne na kore ta? Da gaske ne da kaina na kori matata? Da gaske ne na kwanta da ƙanwar matata a gaban matata da 'ya'yana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa ne da ni? Ku faɗa mun. Ihun da ya sai da ya razana kowa a cikin ɗakin. Ya Abdulhakim ya kalli Anty Maryam tare da faɗin Mommy Moon, yi musu bayani da kika yi min. Hawaye na kwaranyo a idon Anty Maryam ta soma faɗin Hajiya, tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin azzaluma kuma mushrika irin Aina'u ba. Duk wani bala'in da ke faruwa a cikin gidan nan sanadin ta ne. Aina'u ita ce sanadin kurmancewar Laure, rashin lafiyar da kika yi har ya zazzago da idanunki, rashin kiranki da ya LTG da barista domin ita ta karkatar da hankalinsu ga barin neman ki, mutuwar jinjirar Nafisa da kuma korata da Daɗin Moon yayi har da dakatar da shi da aka yi a wajen aiki. Aina'u matsafiya ce ta gaske domin bokanta a tare da ita yake ko da yaushe. Tana matsa tafin hannunta yake bayyana a ciki. Sannan kuma tana kallon komai da kowa da ke cikin gidan nan ta cikin tafin hannunta. Har kisa tana iya aikatawa ta hakan. A ranar da na kama ta tana magana da bokan, a ranar ta saka ya Abdulhakim ya sake ni. Sannan ta yi min kashedi akan idan har na faɗa wani abin da na ga tana yi, sai ta yi min irin abin da ta yi wa Laure. Tunda na bar gidan nan kullum a firgice nake kwana har na tsawon shekara ɗaya da rabi. Duk da cewar wata na 2 a gida baban mu ya turo min da text akan ya mayar da ni, sai dai kuma in yi haƙuri ba zai iya dawo da ni cikin gidan nan ba. A hakan na yi ta haƙuri ina kai wa Allah kukana babu dare babu rana. Ban taɓa tunkarar kowa da maganar ba sai ranar da na je taron wani wa'azi a makarantar da na yi sauka. Sai na yi katari malamin yana ta wa'azi akan harkar bin boka har da kuma addu'o'in da mutum zai lazumci domin kariya. Tunda na fara wannan addu'o'i babu dare babu rana ina roƙon Allah ya karya alƙadarin Aina'u da tsinannun matsafanta. Cikin ƙanƙanin lokaci tsoron Aina'u ya fita daga cikin zuciyana. Har na nemi mijina na bashi addu'o'in shi ma da kuma magungunan da zai riƙa sha da kuma turare na gidan. To sai kuma kwanakin baya ya zo ya faɗa min kin kawo almajirai suna ta sauke Alƙur'ani. Sosai hakan ya yi min daɗi ganin za mu haɗa kanmu mu yaƙi azzaluma Aina'u. Khalil, ka yi haƙuri, Allah zai saka mana kai da matarka domin ta cutar da kowa na cikin gidan nan, kuma Allah ba azzalumin bawansa ba ne, baya taɓa kama mutum da laifin da ya aikata ba da gangan.
Ba da saninsa ba. Ka yi komai ne bisa tsafi da makirci irin na shaiɗaniya kuma annoba. Aina'u. Da wani irin speed Khalil ya bar ɗakin ya nufi sashen nashi side ɗin. Hajiya da ya Abdulhakim har da Anty Maryam da Laure suka bi bayansa. Khalil bai tsaya murɗe handle ɗin ƙofar ba, kafaɗa ya saka ya bugi ƙofar da wani irin mahaukacin ƙarfi sai da ƙofar ya ɓalle. Faɗawa ɗakin yayi idonsa a rufe tsabar zafin zuciya da fusata. Daidai nan ya Abdulhakim ya faɗo ɗakin shi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin ya Abdulhakim da ƙarfi saboda wani irin mummunar halitta mai ban tsoro a nannaɗe kuma fatar jiki a zagwanye, sannan tsutsotsi na fita, ga kuma ƙananun kunamomi baƙaƙe masu cizo da ke fitowa daga gaban Aina'u. Gaba ɗaya ta yi watsi da kayan da ke jikinta. Rintse idanu ya tare faɗin, "Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Wannan wace ce haka? Hajiya, kar ki shigo don Allah, ya faɗi don baya son Hajiya ta razana. Amma tuni Hajiya ta sako kai ta shigo ɗakin. Zuwa ta tafi za ta faɗi saboda razanar da ta yi ganin Aina'u. Ni ce Aina'u, ku taimaka ku kai ni asibiti, wallahi mutuwa zan yi. Ku taimaka min. Faɗin Aina'u, wanda bai san abin da ta aikata ba dole ya ji tausayin halin da take ciki. Maƙogwaro a waje, tsokar fata sai yankowa take tana faɗuwa, tsutsa na cin ramin wajen da tsokar ta faɗo, ga tsutsotsi da baƙaƙen ƙananun kunamun da ke fitowa daga gabanta masu azabar harbi da ciwo, idanu sun zazzago, baki ya turo, ga kuma zafi da mummunar wari da jikinta yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hajiya ta faɗa tare da fashewa da kuka. Aina'u, ke ce kika dawo haka? La hawla wala quwwata illa billah. Aina'u, kin ga ƙarshen aikata sharri ko? Hajiya na ida zancenta Aina'u ta duƙa kamar kare ta hau kukan jaki kamar za ta fasa ɗakin. Can kuma kamar an tambaye ta ta soma confessing abubuwan da ta aikata. Abia na je na yi mummunar tsafi domin in sami zuciyar Khalil. Ban san sau nawa wani inyamuri mai suna Ogu ya yi amfani da ni ba. Na yi kwanaki cikin tukunyar tsafi, sannan na kashe mutane babu adadi. Daga ciki akwai jikanki 'yar wajen Nafisa. Ni na sadaukar da jininta wa Hell. Sannan ni ce na kashe Nafisa da mijinta ta hanyar tura aljani ya tsotse jininta sannan ya buɗe tukunyar gas, wanda hakan ya yi sanadin rayuka da dama. Ni ce na kashe 'ya'yan 'yan uwana duka ta hanyar tura aljani da siffar maciji ya sare su. Ni ce na kashe ɗan adaidaita sahu saboda rashin tafiya da sauri da yayi har na rasa damar kashe 'yan biyun Sara tun suna jarirai. Ni ce na tura Muniba cikin duniya wanda har yanzu tana ta tafiya bata san inda kanta yake ba. Ni ce na yi wa Khalil mummunar tsafi ya yi ta amfani da ni ba a cikin hayyacinsa ba. Sannan ni ce na tura na saka Hil ya tura aljani Mantau cikin ƙwaƙwalwar ta ya Abdallah da ya Barista domin su manta da ke Hajiya har abada. Ni ce na yi asiri ya Abdulhakim ya saki matarsa domin ta gano sirrina. Sannan na saka aka dakatar da shi da wajen aiki, kuma duk na samu ƙarfin tsafin nan ne ta silar kwanciyar aure da na yi da mahaifin da ya yi sanadin zuwa na duniya. Domin hakan shine cikar tsafina. Na samu nasarar kwanciya da shi ne ta sanadin tsafin da na yi masa, sannan na juya masa saklami. Sai bayan ya gama amfani da ni sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Baƙin cikin hakan ya saka ya yanke jiki ya faɗi. Dalilin faɗuwar da ya shine silar ciwon da yake fama da shi yanzu na shanyewar ɓarin jiki.